Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masasabi littafi na uku, kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwaji zan haka sai Boka Wulumul Makawar ya kyalkyale da dariya ya ce, "Yanzu nan ko za ku tafi zuwa kogon Madarar Ikisina." Ba tare da ɓata lokaci ba Boka Wulumul Makawar ya kira sunayen waɗansu aljanu guda shida. Gulis, Amzil, Harus, Karmash, Karfil da Asgar suka bayyana a gabansa. Gaba ɗayan waɗannan aljanu sun kasance manya-manya masu siffofin jakin dawa, sai dai suna da fuka-fukai guda huɗu. Gaba ɗayan waɗannan aljanu sun kasance manya-manya masu siffofin jakin dawa, sai dai suna da fuka-fukai guda huɗu, kuma suna da hannaye huɗu irin na bil'adama, masu ɗauke da yatsu biyar da ciko saƙon farata. Komai nasu iri ɗaya ne, babu wanda ya fi wani girma, kuma jikinsu gaba ɗaya a lallaɓe yake da farin gashi tamkar fatar rago, kuma ga laushi. Boka Ulumul Makawar ya duba aljanun shida ya ce, "Ya ku manyan hadimai na, ku yi sani cewa ban kira ku nan ba sai don ku ɗebi jaruman nan guda biyar tare da Boka Carlos ku tafi da su zuwa tsakiyar duniyar nan tamu, inda bishiyar gwandan nan take mai tsawon zira'i 300." Wajen wannan batu sai Carlos, Amzil, Harus, Karmash, Karfil da Azar suka fashe da kuka gaba ɗayansu. Cikin matuƙar damuwa Carlos Gulis ya ɗago kai ya dubi Boka Ulumul Makawar ya ce, "Ya shugabana, ka sani cewa babu wani aiki da za ka umarce mu da yi mu ƙi shi. Ina mai roƙonka da ka sauya mana wannan aikin da wani, domin tabbas mun san cewa ba mu isa mu ƙetare dazuzzukan nan guda uku ba masu mugun haɗari face mun zama gawa. Ka tuna cewa iyayenmu da kakanninmu ma sun hallaka ne a cikin waɗannan dazuzzuka lokacin da suke bauta ga mahaifinka. Me zai hana ka yi mana adalci kamar mu ci gaba da rayuwa a doron ƙasa?" Wannan kalami na aljani Buluk ba ƙaramin firgita jaruman bire ba, domin sun fara tunanin ransu cewa lallai abin da ya sa aljanu suka tsorata har suke kuka ba ƙarami ba ne. Yarima Sammaru da Agimbiya Ashura ne kaɗai ba su ji tsoron komai ba a zuciyarsu, domin sun sallama rayuwarsu bisa wannan tafiya, ba sa tunanin dawowa a raye, sai dai da yake dan adam baya fitar da rai ga samun rabo, suna masu fatan samun dacewa. Boka Wulimin Makabur ya dubi su aljani Bulus ya daka musu tsawa ya ce, "Dole ne ku yi wannan tafiya, walau za ku dawo ko ba za ku dawo ba. Idan ko kuka bijire min, ɗayan ku ba zai sake shaƙan numfashi ba." Cikin rawar jiki sai su duka suka yi sujjada ga Wulumul Makawur suna masu cewa, "Duba muke ya shugabanmu." Ba tare da ɓata lokaci ba Wulumul Makawur ya sa aka kawo wa matafiyan guzuri mai yawa aka ɗora akan aljanun shida. Sannan Wulumul Makawur ya ɗauko wani murɗaɗɗen siririn ice wanda akan tsininsa akwai wani ƙyallin haske. Mika Yarima Sammari ya ce, "Kai ne shugaban tafiya, in wannan ka riƙe. Idan kuma je gindin wannan doguwar bishiyar gwanda, ka yi nuni da wannan icen zuwa ƙarƙashinta. Take ƙasa za ta buɗe ku shige cikinta har ku isa tsakanin tsakiyar duniyar bakwai da ta duniyar takwas, inda kogon madarar Ikisina yake. Ku sani cewa tun kafin ku shiga cikin ƙarshen ƙasa za ku yi sallama da waɗannan hadamai nawa, wato su Bulus, don su dawo gare ni idan har sun tsira da rayukansu kafin ku isa." Ulumul Bakawar ya buɗe tafin hannunsa sai ga wani kuttu ya ce, "In wannan ka riƙe da shi da kyau. Ba komai ma bane ba a ciki face maganin rauni. Duk wanda ya ji ciwo a cikin ku ka zuba masa wannan maganin akan ciwon. Take jini zai tsaya kuma ciwon zai warke, komai girmansa da muninsa. Wannan ce kaɗai gudunmawar da zan iya baku ta ƙarshe. Ina mai yi muku sallama tare da fatan samun nasara. Ina mai yi muku sallama tare da fatan samun nasara. Tabbas nasarar ku nasara ta ce. Ina mai yi muku tuni da cewar ko da kun samu nasara ba lallai bane ku dawo gaba ɗaya a raye ko cikin ƙoshin lafiya." Ko da Boka Wulimin Zakawar ya zo nan a zancensa, sai ya juya ya shiga cikin wata ƙofa ya kulle. Jaruman biyar suka tsaya suna kallon junansu, su kuwa aljanun nan shida sai suka yi zugun kamar an aiko musu da saƙon mutuwa. Boka Carlos ya ce, "To me muke jira ne? Ai sai ku zo mu tafi." Kafin ɗayan sai ya ce wani abu, tuni Boka Carlos ya haye bayan aljani Gulus. Cikin sauri Yarima Samar ya daka tsalle da rufin aljani Amzul. Yohana ya hau kan Hurus, Yarima Labaika ya hau kan Karmash, Yarima Larbus ya hau kan Karfil, ita kuwa Gimbiya Ashwara ta daka tsalle ta haye kan aljani Azgar. Nan take aljanun suka buɗe fuka-fukansu, suka tashi da su sama suka fice daga fadar ta cikin wata irin wangame mai taga, sannan suka luluƙa sama suka ci gaba da tsala gudu. Duk wanda ya ga waɗannan aljanu guda shida a sararin sama a wannan lokaci dole ne su burge shi, su ba shi sha'awa, amma inda ya san inda suka nufa da sai ya zubar musu da hawaye don tausayi. Wannan shine abin da ya faru. Wannan shine abin da ya faru ga su Yarima Sammara bayan sun haɗu su shida a fadar Boka Wulumul Makawar. Al'amarin bokanya ta Jibul Lucille kuwa, lokacin da ta isa birnin Yinda tare da hadimanta, ba ta samu wata matsala ba, domin cikin 'yan daƙiƙu kaɗan ta samu nasarar saka Sarki Basil cutar mutuwar rabin jiki tare da duk 'yan majalisarsa.
Ba tare da ɓata lokaci ba ta wuce birnin Farisa. A can ne ta game da muguwar matsala wadda ta sa ta ji kamar ta fashe da kuka. Ba komai ne ya janyo hakan ba face ta tarar da cewa Sarki Katimul Barhul da 'yan majalisarsa sun kasance a tare waje guda suna ta bautar gunki a cikin wani ɗaki na gidan sarauta. Ɗaya bayan ɗaya ta miƙa tura da manta don cika aiki, duk sai da suka mutu. Guda ɗaya ce ta yi saura, sai da rabin jikinta ya ƙone. Wannan ma daban, ana kiranta da suna Idris. Yayin da Idris ta ga rabin jikinta ya ƙone, sai ta fashe da kuka, ta zubi ta zibin Lusul ta ce, "Ya shugabata, kin ga dai abin da ya faru. 'Yan uwana duk sun mutu, saura ni kaɗai. Ni ma ɗin kuma gashi rabin jikina ya ƙone. Ki sani cewa babu irin dabarun da ba mu yi ba don ganin mun samu sa'a, amma abu ya fuskara. Na rantse da darajar tsafinki, idan kika sake tura ni mutuwa zan yi. Ina mai roƙonki da ki je da kanki ki aiwatar da wannan aiki don ya fi ƙarfina." Ko da jin haka sai jikinta Zibul Lusil ya sanyi, ta kasa cewa komai. Da san sai idanunta suka ciko da ƙwalla. Komai ba ne ya haddasa hakan ba face takaici da baƙin ciki. Wai a ce kamar ita yau ga wani aiki ya gagare ta. Cikin tsananin fushi ta Zibul Lusil ta ɓace ta bayyana a ƙofar ɗakin da Sarki Katimul Barhul da 'yan majalisa suke ciki suna bautar gunki. Kai tsaye ta sa hannunta na hagu ta buɗe ƙofar a hankali. Faruwa hakan ke da wuya sai wani irin haske ya fito daga cikin ɗakin ya buga hannunta. Take hannunta ya soye ya motse kamar an tsoma auduga cikin ruwan zafi. Tazibul Lusil ta fara da ihu mai ban tsoro ta ɓace ɓat. Daga wajen sai da ta sake bayyana a gaban Idris. Wadda Idris ta ga shugabarta da motsatsen hannu, sai ta sunkuyar da kanta don biyayya. A sannan ne ta tsuguna ƙasa ta fashe da kukan baƙin ciki. Domin tun da ta fara harkokin tsafi ba ta taɓa samun ɓacin rana ba sai yau. Ba zato sai ta ji an dafa kafaɗarta ta baya. Cikin razani ta waigo, suka yi arba da ba wata bace tsaye akan ta ba face ƙawarta kuma uwar gidanta Aljana Sabatul Azwas. Ita ma hannunta na dama ya zama dungumi kuma hawaye na zuba a idanunta. Tazibul Lusil ta fashe da kuka, sannan suka rungume juna ita da Sabatul Azwas. Har Tazibul Lusil ta buɗe baki za ta ce wani abu, sai Sabatul Azwas ta yi mata nuni da ta yi shiru. Kawai sai ta dafa ta suka ɓace tare, suka bar Idris a tsaye a wajen ba tare da sanin abin da za ta yi ba. Sabatul Azwas da Tazibul suka bayyana a gaban gidan sarautar Sarki Katimul Barhul nesa kaɗan. Kawai sai Sabatul Azwas ta ga wani ƙaton mulmulannen ɗan guda ya taho daga sama ya faɗo kan rufin ɗakin da Sarki Katimul Barhul ke ciki. Al'amarin da ya haddasa girgizar gidan kenan gaba ɗayansu tare da wata irin ƙara mai iya kashe dodon kunne. Nan take Sarki Katimul Barhul da 'yan majalisar suka firgice kuma suka watse, kowa ya cika wandonsa da iska. Sai gashi suna kokawa fita daga ɗakin bautar. Ai kuwa duk wanda ya fito sai ya faɗi rabin jikinsa ya shanye, ɗayansa bai bata daga nasifar ba. Ko daga nan haka sai farin ciki ya lulluɓe ta Zubul Lusil da Sabatul Azwas suka rungume juna suna masu ƙyalƙyala dariyar mugunta har suka ɓace. A gaban Idris suka sake bayyana suna ƙyalƙyala dariya. Bayan sun nutsu ne Tazibul Lusil ta dubi Sabatul Azwas ta ce, "Ya ke ƙawata, ya aka yi kika rasa hannu guda ɗaya?"
Tambaya sai fuskar Sabatul Azwas ta yi baki gurin ta ce, "Ya ke ƙawata, ki sani cewa in ba don ina da sauran kwana ba da tuni na hallaka a birnin Misira. Lokacin da na je garin na iske cewa Sarki Usman da duk mutanensa a cikin ibadarsu. A wannan lokaci ko kusa da inda suke ban isa na je ba. Ko da na ga saura daƙiƙa 300 lokaci ya ƙure min, sai na yi ƙundin bala na afka gidan Sarki Usman. Ai kuwa na taɓa ƙofar gidan hannuna ya soye ƙurmus, bisa dole na ɓace daga wajen na koma bayan gari. A wannan lokaci saura daƙiƙa 100 lokaci ya cika. Nan fa na tsaya ina takaici da baƙin ciki, abu biyu, wato rashin sa'a da kuma samun nakasa. Kusan sai ga wani aljani wai shi Kalmus. Kalmus ya kasance ma'abocin addinin Musulunci, amma kuma yana munafuntar Musulunci a duniya. Domin da shi ake haɗa baki a cuci musulmai. Ya kasance mai yamma a cikin bautar Ubangijinsa na Musulunci da yin addu'a ka'in da na'in dare da rana, amma fa bisa samun biyan buƙatar duniya. Idan har Kalmus zai ji kyautar dukiya mai tsoka, babu irin aikin da ba zai yi ba. Wata Kalmus ya bayyana a gabana sai ya rusuna. Ya kwashi gaisuwa ya ce, "Ya ke Sabatul Azwas, inda za ki biya ni da wani abu da nake muradi daga gare ki, da na je na aiwatar da burinki akan Sarki Usman da 'yan majalisarsa." Ko da jin haka sai farin ciki ya kama ni, ce, "Faɗi duk abin da kake so, in dai ina da shi zan baka." Kalmus ya ce, "Ina son ki bani makullin taskar dukiyarki na je na ɗebi da iyakar iyawata." Ko da jin haka sai na yi shiru ina tunani. Ba komai ba ne ya sa ni tunani face sanin cewa shekara ta 7,700 ina tara dukiya a cikin wani kogon dutse mai tsananin tsawo da faɗi. Babu komai a ciki face tsan akwatunan lu'ulu'u, zinare, jauhar, murjani, yaƙutu da jarbadaj, waɗanda ni kaina ban san iyakarsu ba. Kullum sai na kai akwati 1000 cikin wannan kogo. Ba ni da burin tsaya da kai akwatunan sai nan da wasu shekaru guda 7,700.
A sannan ne nake ganin babu wani maluki mai tarin dukiya adadinta a doron ƙasa. Ki sani cewa na tsafance wannan taska ta dukiya yadda babu mai iya shigar ta face ya mallaki wata kuba mai laƙani da Miftahul Dina. Ko da yaushe wannan kuba ta Miftahul Dina na maƙale a kogona kuma a ɗaure tamkar guru. Bayan na yi ɗan tunani, na tuno da mahimmancin aikin da ke gaban masa, sai kawai na fiddo kubar Miftahul Dina na baiwa aljani Kalmus. Aiko yana karɓa ya fuske sirtacciyar hodar ya haɗa cutar a hannuna, ya je ya baɗa Sarki Usman da 'yan majalisarsa, duk suka kamu da cutar mutuwar rabin jiki. Daga nan sai aljani Kalmus ya kama hanya ya tafi zuwa taskar dukiyata wacce ke can ƙarshen bangon duniya.
Sai da Kalmus ya je tsakiyar teku ya kicibis da sarkin ɓarayin aljanu, wato Goga Balbus. Ko da ya gan shi sai jikinsa ya kama ɓari. Shi ko Goga Balbus ya tuntsure da dariya ya ce, "Kaga, idan kana son ka tsira da ranka, kawai ka bani kuban Miftahul Dinar ka juya da baya. Kai sani cewa yau shekara ta 4000 ina laɓe a bayan taskar dukiyar Sawatul Azaz. Ina jiran ranar da za ta yi mantuwa ta bar kuba a jikin ƙofar kowa, amma ba ta taɓa yin mantuwar ba. Sai ga shi a karan banza ta ɗauki kubar da hannunta ta baka. Duk abin da ya faru tsakaninka da ita na gani a cikin madubin tsafi na. Ina wurinka da ka gaggauta bani kubar nan kafin Sabatul Azaz ta baro birnin Misira ta zo nan ta riske ni." Wajen jin haka sai Boka Balbus ya ajiyar numfashi ya ce, "Tabɗi, ai ni ma shekara ta 6000 ina sauraron ranar da zan samu wannan damar. Ya za a yi ka zo a karan banza ka yi mana ƙwace? Tabbas idan ka mallaki wannan kuba ba na numfashi." Kafin ya gama rufe bakinsa, tuni Boka Balbus ya zara takobinsa ya kai masa mummunan sara. Nan fa suka kaure da matsiyacin faɗa a saman teku. Suka yi wa junansu jiniya jina. Sannan Boka Balbus ya samu damar riƙe ƙarshen kubar Miftahul Dina. Nan fa suka ci gaba da ja in ja, kowa na ƙoƙarin fizge kubar, kuma suka ci gaba da saran juna. A daidai lokacin ne na riske su, saboda tsananin razana da ganina sai suka saki kubar Miftahul Dina, kowannen su ya cika wandonsa da iska. Ita ko kubar Miftahul Dina sai ta nutse a cikin tekun nan. Nan fa na shiga cikin tekun nan na yi ta lalube iyakar ƙoƙari na, amma ban ganta ba. Hakika na yi matuƙar mamakin ɓatan kubar Miftahul Dina cikin tekun, kuma na yi iyakar bincike na a madubin tsafi, amma ban gano inda kubar take ba. Daga nan ne na dawo nan wajen ki, ya ke ƙawata ta Zibul Sif. Yanzu zan tafi da ke zuwa kogon tsafi na don mu zauna mu ci gaba da jiran cikar kwanakin ajalin sarakunan nan guda shida, don mu ci gaba da haɗa tsafinmu na gano inda cikin sihirin tsafi yake. Tazibul Lucil ta yi murmushi ta ce, "Hakan ya yi daidai, ƙawata." Nan take Tazibul Lucil, Sabatul Azos sun ɓace ɓat kamar walƙiya. Wannan shine abin da ya faru tsakanin bokanya Tazibul Lucil da ƙawarta Sabatul Azos da sarkin aljanu na gidan sun. Al'amarin sai Yarima Samaru kuwa, yayin da aljanun nan shida, wato hadimin boka Ulumul Makawar, suka yi sama da su suna tafiya a cikin gajimare. Sai da suka shafe sa'a 7 cur sannan suka iso dajin farko wanda ake kira Balu Maful. Da shigar su cikin wannan daji sai wata irin iska ta haɗo ta hana aljanun shida motsi gaba. Bisa dole suka yi yo ƙasa da niyyar sauka bisa turba. Wanda suka jiyo ƙasa ƙasa sai suka yi arba da dubbannin dodanni masu cin naman bil'adama. Har aljanun shida sun yunƙura da nufin su sake yin sama, sai suka ji an rirriƙe fuka-fukansu. Ashe dodannin ne da wannan aiki. Kafin aljanun su ankara, dodannin sun fara yage fuka-fukansu tamkar suna yagar fallen littafi. Nan fa hankalin aljanun da na Yarima Sammari ya ɗugunzuma. Cikin zafin nama Gimbiya Ashuriya ta zare takobin ta dirgo ƙasa daga kan aljani Asgar, wanda shi tuni an cire masa fuka-fukai guda, ya faɗi ƙasa yana birgima da ƙoƙarin tashi. Cikin tsananin jarumta Gimbiya Ashura ta kutsa kai cikin tsakiyar dodanni ta wasu da sara. Ko daga nan haka sai su ma su Yarima Sammari suka yi yadda ta nan fa wuri ya rikice. Waɗannan suka rinƙa rure mai ban tsoro suna ƙoƙarin sake jaruman biyar da kuma Boka Karzob. Ko kaɗan ba su damu da aljani Filus ba, domin sun ciccire musu fuka-fukai ɗaiɗai sun kasa tashi bare su taɓuka wani abu. Nan fa aka ci gaba da ɗauki ba daɗi. Shi ma Boka Karlus wannan rana ya nuna cewa shi namiji ne, domin ya manta da batun tsafi, sai ƙididdigar dodanni yake da ƙarfin takobinsa. Duk inda ya sa kai sai dai kaga suna zubewa ƙasa matattu. Babban abin da ya tayarwa da su Yarima Sammara hankali shine kashe dodannin suke amma kamar ƙaro su ake yi. Tabbas idan aka ci gaba da wannan yaƙi zuwa wani lokaci ƙarfin su Sammaru zai ƙare, dodannin su cinye su. Ai kuwa ana cikin haka ne ɗaya daga cikin dodannin ya samu nasarar kama hannun Yarima Zubaika ya sa a cikin bakinsa. Nan take gutsire masa hannu iya gaba. Lubaika ya kurma ihu. Lokacin da Sammaru ya ji ihun Lubaika, ya hanga ya ga abin da ya faru, sai ya tsalle sama ya dinga taka kan dodannin yana gudu har ya iso wajen Lubaika. Cikin hanzari ya buɗe kuttun maganin nan da Boka Bulumul Makawar ya bashi, ya fara ruwan maganin akan dungulmin hannunsa. Take jini ya tsaya kuma raunin ya warke. Sai shi ma Lubaika ya ci gaba da saran dodannin da hannu ɗaya cikin tsananin fushi. Duk wannan gumurzu da ake yi, Gimbiya Ashura ma ta fafata ne, amma tana tunanin hanyar da za su bi su kuɓuta daga can. Sai dabara ta faɗo mata. Kawai sai ta ruga da gudu, tana gudu tana saran dodannin. Ko da ganin wannan dabara sai su wasu Yarima Sammaru suka yi Haka sai gashi ko sun sami waraka, domin su dai waɗannan dodanni ba sa iya yin gudu sosai. Nan da nan jaruman suka tsere da dodannin, suka bar su a baya can nesa, bisa dole suka daina bin su. A sannan ne suka tsaya suka daina. Su shidan suka yi cirko-cirko suna haki da kallon juna kawai ba tare da ɗayansu ya ce ukun ba. Daga can sai Yarima Yohana ya ce, "Yanzu menene abin yi? Shin za mu koma da baya ne ko mu karɓo ababen hawan mu su aljanu Bulus, ko kuwa za mu ci gaba da tafiya ne da ƙafafunmu?" Wata jin wannan tambaya sai Gimbiya Ashure ta ce, "Ba wasu irin magana kace ne haka? Shin ka manta ne cewa akwai wasu dodannin a cikin dajin nan, domin sun kasance ƙabila-ƙabila, kuma dole ne fa mu yi kwana 3 a cikin jejin nan kafin mu fita daga cikinsa? Haka Boka Wulun Lakauri ya gaya mana. Ai babu abin da ya kamace mu face mu ci gaba da tafiya." A daidai wannan lokaci ne Yarima Lubaika ya dubi dungulmin hannunsa, sai takaici ya turunƙe shi. Take idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya jefa su dukkanin cikin matuƙar tausayin sa kenan. Ashuriya ta miƙe tsaye daga inda take zaune, ta dawo inda Lubaika yake. Ta durƙusa dab da shi, sannan ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Ya kai abokina, ka kasance mai rungumar haƙuri bisa wannan al'amari, domin rai ba a bakin komai ba ne in dai akwai biyan buƙata. Ka yi sani cewa mu ma nan ba mu tsira ba daga abin da ya same ka. Babu mamaki wasu mu ma su rasa rayuwarsu gaba ɗaya. Abin da nake so da kai, ka ƙara jajircewa, ka sa a ranka cewa lallai za ka samu nasarar ɗebo wannan ruwan magani a taskar tsafi." Haka dai Gimbiya Ashuriya ta ci gaba da ƙara wa Lubaika ƙwarin gwiwa har ya ji baya shakkar komai a ransa. Kuma ya ji ya ƙagu da a ci gaba da tafiya. Nan take suka miƙe gaba ɗayansu da nufin suka sake nausa cikin daji. Kawai sai suka hango waɗansu tsuntsaye a bayansu sun taho a sama. Yayin da tsuntsayen ke ƙara dosa suna ƙara girma. Ko da suka kusa da su sai suka ga ashe su aljani Guzil ne, kowannensu na kaɗa fuka-fiki ɗaya. Babu gudan. Cikin farin ciki su Yarima ya Sammari suka ruga wajen su Bulus suka tare su. Bayan sun sauka ƙasa sai Yarima Sammaru ya dubi Gulus ya ce, "Ya aka yi kuka tsira daga hannun muggan dodannin nan?" Sa'ad da Guzil ya ji wannan tambaya sai ya yaƙe ya ce, "Ka san an ce mai rabon ganin baɗi sai ya gani. A lokacin da kuka fita da gudu kuka tsere wa dodannin suka biyo ku suka yi ɗayansu bai tsaya ba a bayanmu. Ko da na ga sun tafi sun bar mu, kuma gashi dukkaninmu a jigase muke sakamakon yagewar fuka-fukanmu da zubar da jini. Tabbas babu wanda zai iya kyakkyawan motsi a cikinmu. A wannan lokaci cikin ƙarfin hali na fiddo ruwan maganin nan irin wanda shugaba na Ulumul Makauri ya baka, na rinƙa jan aiki. Jan ciki ina zuba ‘'yan uwana a cikin raunukansu. Sai da na tabbatar da cewa kowa ya warke sannan na zuba kaina maganin. Nan take muka tashi sama. Na yi mana jagora muka kewaye ta bayan hanyar da dodannin suka bi, har muka zo muka riske ku." Sa'ad da aljani Gulis ya zo nan a zancensa sai Yarima Sammari ya yi murmushi ya ce, "Amma dai ka iya ganganci. Yanzu inda ruwan maganin ya ƙare kai baka samu ba, ya za ka yi? Da shi kenan fa sai dai ‘yan uwanka su tafi su barka a nan ka mutu a banza. Tunda duk ka fi su hikima da ƙoƙari." Gulis ya yi dariya ya ce, "Ai ko da maganin ya ƙare, na san yadda ‘yan uwana ba za su tafi su bar ni ba. Ka san muna da matuƙar haɗin kai. Da dai su tafi su bar ni gwara su tsaya, duk abin da zai same ni ya same su gaba ɗaya." Ko da jin haka sai Gimbiya Ashuriya ta tsoma baki a zancen ta ce, "Au kana nufin kenan ku aljanu ba kwa tsoron mutuwa? Ni kam ina ganin idan suka ga wani bala'in za su iya gudu su barka." Iblis ya sake fashewa da dariya ya ce, "Ai mu aljanu muna da son junanmu fiye da ku mutane. Kuma mun san muhimmancin alƙawari, ba ma karya shi. Ko kuma mutane akan dukiya ma kuna iya karya alƙawari ku ci amana." Wannan batu ba ƙaramin haushi ya baiwa Gimbiya Ashuriya ba. Ta buɗe baki za ta mai da raddi sai Yarima Sammari ya tare numfashinta da cewa, "Hirar nan ta isa ka zo mu ci gaba da tafiya." Cikin hanzari ya haye bayan aljani Gulis ya zauna. Ko da ganin haka sai dukkaninsu suka hau kan sauran aljanai. A lokaci guda aljanai shida suka tashi sama. Tafiyar rabin sa'a suka yi kacal suka iso nahiyar waɗansu manya-manyan dodanni waɗanda suka kasance dogaye zanƙala-zanƙala. Saboda tsawonsu duk sun ƙere bishiyoyin dajin da tsaunuka. Ko da waɗannan dodanni suka hango su Yarima Sammari a sama, ‘yan ƙanana kamar tsuntsaye za su gifta ta samansu, sai suka ɗaga kawunansu sama suka wangame bakunansu suna hura musu wata irin iska mai tsananin ƙarfi, wacce inda a cikin gari ne za ta iya rushe gidaje kuma za ta iya ɗaukan mutane ta rinƙa yawo da su a sama. Nan da nan guguwar iskar ta birkita hankalin jaruman shida da aljanun shida. Zamana sun kasa gaba sun kasa baya, kuma sai gwar suke da juna, saboda tabbas idan aka ƙara 'yan daƙiƙu haka za su iya hallaka. Cikin ƙaraji Yarima Sammari ya bai wa su Bulus umarnin su sako ƙasa. Nan take kuwa suka bi umarnin. Kafin su iso kan turba tuni Jaruman shida sun zare takubbansu sun dira a ƙasa. Wuri ya kace mai da rurin mazaje tare da ihun dodanni. Wannan karan dai sai Yarima Samari sun gane cewa ruwa ba shayi ba shayi ba ne. Domin saran dodannin suke yi suna yi musu rauni, amma kamar a banza. Domin dodannin sun kasance masu tsananin juriya, ƙarfi da taurin kai. Nan fa dodannin suka ƙuntata su, ya zama na Yarima Samari ba sa iya komai face ƙoƙarin kare kansu. Ana cikin haka ne wani dodo ya kama ƙafar Yarima Yohana ya karya ta da ƙarfin tsiya. Yohana ya kwarara ihu cikin ɗimacewa. Kafin Yohana ya yi wani yunƙuri, tuni dodon ya soka ƙafa a gaba ɗayanta a cikin bakinsa, ya gutsire ta ya kama ci kamar mutum na asuwaki da cinyar kaza. Nan take Yohana ya sulale ƙasa sumamme. Ko da ganin abin da ya faru sai Yarima Samari ya fusata, ya daka tsalle sama. Tun a saman ya zare wata rantsatsiyar wuƙa, kawai sai ya duro akan dodon da ke cin ƙafar Yohana. Take ya luma masa rantsatsiyar wuƙa a tsakiyar kansa kuma ya zare ta da ƙarfin tsiya. Take jini ya kama tsartuwa a sama kamar ana fasa goran ruwa. Nan fa dodon nan ya kama make-make da ruri, ya faɗi nan ya tashi can har sai da rai ya halinsa. Wannan ce damar da jaruman shida suka samu suka gano makasar dodannin da haka suka ci gaba da saransu da sukarsu. Aka kawai sai gani suke dodannin na zubewa ƙasa matattu. A lokacin ne Yarima Sammari ya kai wa Yohana ɗauki, ya kwara masa ruwan maganin nan a ƙarshen cinyarsa. Guntalalliya, take wajen ya bushe tamkar an fi shekara da gutsire ƙafa. A daidai wannan lokaci wasu dodanni biyu suka kawo wa Yohana sura don su ƙara su cinye shi. Cikin zafin nama Sammari ya ɗauke shi aza shi bayansa, sannan ya kai wa dodannin sara a ka lokaci guda. Cikin sa'a kuwa da rabo ya raba musu kawuna tamkar an datse kabewa gida biyu. Take suka zube ƙasa matattu. Nan fa aka ci gaba da ragargazar dodannin nan, sai da aka shafe sa'a 3 ana gumurzu sannan aka ƙarar da dodannin nan. A wannan yaƙi babu wanda bai samu rauni a jikinsa ba sama da guda uku. Yarima Sammari ne kaɗai ya samu rauni biyu, ɗaya a ƙafarsa wani dodo ya yanke shi da farcen hannu, ɗaya kuma a cinyarsa aka caka masa farar tsawo, wanda har sai da ya durƙushe ƙasa yana mai ihu. Amma cikin tsananin juriya ya sake miƙewa tsaye ya ci gaba da sara da suka har aka gama yaƙin. Yarima Yohana na saɓa a kafaɗar Sammari a sume. Gimbiya Ashura ce kaɗai ta yi jarumta kwatankwacin irin ta Sammaru, amma ita ma ta samu rauni a bayan ƙafarta. Sai kuma Larbus, wanda shi ma ya taka muhimmiyar rawa a wannan yaƙi.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa